Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya buɗe malam ƙirjinsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya buɗe ƙirjin malam cikin abin da zai faɗa mana, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin amfani da shi. Allah ya masa jagora, Allah ya haɗa mu a ladan abin da zai faɗa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ba makala haka na.
Gaba ɗaya kenan. Tunda ka fi ni iyawa. Haka. To, bismillahir rahmanir rahim. Ina ganin ko wani muku ba daidai ba ne tashi tsaye. A fito. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Imam Dr. Abdulkadir ya faɗa, ni ne na makara, kuma kun san daga wata unguwa muka taho garin waɗannan, to muka yi sallah kuma a hanya, to muka taho. Wancan kalan ma na makara, yau ma kuma na makara, amma ba na ganganci ba ne. Yauwa wani ya tadda wani, shine wancan taro ya riga wannan, kuma duk Alhamis. Da haka bayan an yanke wancan aka zo da wannan, da haka aka haɗa. To tun da can hanyar ne daga nan sai mu dawo haka. To ka san zuciya ba ta fi mota gudu. A zuci muna nan, amma a mota ba mu ƙaraso nan ba. Amma yanzu gashi mun ƙaraso. Sai ku yi afuwa. Abinda aka ce a yi magana shine gudunmuwar matasa wajen yaɗa addinin musulunci ko karantar da addinin musulunci ko taimakawa addini. Ina zato haka ne. To wannan abu da aka zaɓa ya dace ƙwarai da gaske da halin da muke ciki a yau. Su matasa fiye da shekara 60, tun wajen 1950 da wani abu aka fara kururuta zancen matasa. Abin da ya sa duniya ta tashi tsaye wajen zancen matasa, saboda Hitler ya yi amfani da matasa ya tarbiyyantar da su, suka zama sojojin da ya yi amfani da su ya tashi hankalin duniya. Da haka daga nan mutane suka san matasa suna da amfani, kuma ana iya amfani da su wajen kowace irin biyan buƙata. Sai Mussolini, wanda shi ma ya zo ya yi amfani da matasa wajen harkar ƙwallon bol, ya yi amfani da su wajen cimma burinsa na mulki da siyasarsa. Sai kuma Joseph Stalin, shi ma ya yi amfani da matasa wajen biyan bukatarsa na siyasa. Sannan Mao Zedong, shi ma ya yi amfani da matasa wajen biyan bukatarsa ta siyasa. To sai aka fahimci, su duniya suka fahimci wato matashi ana amfani da shi a duk inda ake so, shi kuma a shirye yake a sarrafa shi yadda aka ga dama, domin shi matashi kamar kuɗi ne. Su kuma kuɗi duk wanda suka shiga hannunsu shine ubangijinsu. Shi yasa 'yan siyasa suke amfani da matasa, kuma duniya har yanzu Sai ta dinga zancen matasa matasa, amma a ƙarya. Don me? Saboda in ana son a taimaka musu, abu ne mai sauƙi a taimaka musu, amma ba za a taimaka musu ba, don in aka taimaka musu ba za a sake cin ribarsu ba akan biyan buƙata. A zaman da majalisa ta yi lokacin General Yakubu Gowon, zama na majalisa na meeting wanda aka yi a watan Nuwamba 1971, yau shekara 51, an ce matasa sun rasa aikin yi, suna fitowa daga jami'a da tertiary school, makarantun share fagen jami'a, suna yawo babu aiki. Don haka wannan zance har yanzu ba a biya masa buƙata. Lokacin Sir Ahmadu Bello, 'yan jami'a ta Ibadan an yi hutu, suka zo suka yi zanga-zanga, suka tada hankalin gwamnatin tarayya a Lagos wajen 1960. Sai ya zama da cewa ko da 60 da wani abu, lokacin su Dr. Datti Ahmad, Allah ya ji kansa, radiyallahu anhu, suna ɗalibai a jami'a, suka tada hankali wajen 1950 da wani abu ne, domin lokacin su Buhari suna sakandire da shi da Umar Musa Yar'adua. To sai aka ga cewar yaya za a yi waɗannan matasa a yi maganin tada hankalinsu? Aka ce kawai duk lokacin da aka yi hutu, long vacation, wancan da ake dogon hutun nan na shekara, sai aka ce kawai a dinga raba su office office suna yin aiki, lokacin ba NYSC dama. To da haka matashi ya daɗe a duniya ana cin da guminsa, kuma ana yin wasa da hankalinsa, kuma har yanzu kullum ana cewa matasa matasa, kuma ana cewa su suka fi kowa yawa a duniya, kuma gaskiya ne. A haka ma nan ya ishe mu misali. To alhali addinin Musulunci shi ne ya san girman matashi. Ibn Khaldun yana magana kan cewa matasa su suka taimaka wajen gina pyramid da gine-gine na Greek da na Rome da shauran gine-gine da ake a duniya na ƙasaita, duk da matasa ke. Sannan Alexander the Great shi ma matashi ne, ɗan shekara 20 da wani abu. To matashi ya daɗe duniya tana ganin girmansa, tana ganin darajarsa, amma ba ta masa adalci, ba ta taimakonsa, kuma ba ta kyautata masa, sai dai ta yi amfani da shi domin ya biya mata buƙata. 'Yan siyasa su yi amfani da matashi a ranar zaɓe, su suka sa manyan mutane masu mutunci suka daina zuwa ɗakin zaɓe, saboda ɗanka, jikanka, ɗan jikanka zai maka rashin kunya. Su suka zo suna ba su ƙwaya su sha. An yi wani wasan kwaikwayo na Kasim Yero wajen 1970 ko da biyu ne ko da uku, ba zan iya tunawa ba, wanda aka wayi gari ya zama da cewa manyan mutane da suke ba wa matasa ƙwaya su sha, su kuma ba su ƙwaya su siyar, su Kasim Yero suka shirya wasan kwaikwayo wanda su waɗannan yaran suka gano illar da ake musu, suka ɗebo ƙwaya suka dama a fura, suka kawo waɗannan manyan mutane da suke sa su sayar da ƙwaya, suke ba su ƙwaya suna sha, suka sha suka bugu, suka zo masallaci. To duk a wancan lokaci ana ƙoƙarin a nuna wa mutane irin yadda ake amfani da matasa a cutar da rayuwarsu, amma su ba su sani ba. Saboda shi matashi bai san jiya ba, labarin ta yake ji. Yau kuma yana kallonta a hannun waɗansu, shi abin da ke gabansa gobe. Shi yasa kullum cewa yake zan yi kaza in na samu kaza, in na gama makaranta zan kaza, in na samu kuɗi zan yi, in na kaza zan kaza. Kullum haka yake. Har shi kansa matashi bai san cewa yanzu duniya da tunaninsa take ba. Duk yanzu tunanin kowa a duniya future.
Ɗayan duniya yanzu tunaninta akan future take, fina-finai akan future ake, shirye-shirye akan future ake. Kuma wannan tunanin na maganar future akan matashi ne ya jawo ta, tasirinsa ne. To wannan hali da matashi ya shiga na rashin shi bai san kansa ba, yana neman waye zai taimaki rayuwarsa, wane ne zai nuna masa waye shi, wane ne zai nuna masa baiwar da Allah ya masa, wane ne zai taimaka wa rayuwarsa shi ya ci ribar duniya, duniya ta ci ribarsa, tarihi ya riƙe shi. Bai samu ba, shi yake nema. To wannan halin da matashi ya shiga, lallai wannan lacca ta dace, saboda kuwa ga zaɓe ya taho, kuma a lokacin ake amfani da shi a wajen yaƙin neman zaɓe, ya mutu a banza, ya faɗo a mota a wofi, a kashe shi a wofi, a ji masa rauni ba ruwan wani. To shi matashi saboda zuciyarsa tana da kyau, idan wannan ya zalunce shi ya yi amfani da shi ba daidai ba, ya yi Allah ya isa, da ya ga wani irinsa matuci sai ya ɗauka ba irin wancan ba ne, sabo ne, sai ya bi shi. Shi saboda kullum burinsa ya samu nasara, ya ci gaba, ya gina duniya, ya kaza, to sai a yi ta amfani da bukatarsa. Shi ne Ibn Hazm yake cewa idan za ka yi tafiya, ka yi tafiya da wanda yake da buƙata a cikin tafiyarka, sai ku yi tafiyar daidai. Kun fahimta? To wannan shi ne abin da ya kamata ku gani. To idan muka koma a addinin musulunci, za mu ga abin da Alƙur'ani ya nuna mana game da matashi, za mu ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana game da matashi, za mu ga abin da malaman arziki suka nuna mana game da matashi. To wannan abin shi matashi yake nema, amma ba an ƙi a ba shi dama ya je inda wannan mutum yake, an ƙi a ba shi dama ya je inda Alƙur'ani yake, an ƙi a ba shi dama ya je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, an ƙi a ba shi dama ya je wajen inda Ibnu Asakir yake, an ƙi a ba shi dama ya je wajen inda su Ibnu Taymiyya suke, an ƙi a ba shi dama ya je kaza, an ƙi a ba shi dama ya je kaza. Dan me? Saboda in ya je can ba za a sake zaluntarsa ba. Kamar mace, baiwar da Allah ya wa ya mace baiwa ce da ni a wani lokaci na rubuta baiwar mace guda 50 wanda namiji ba shi da wannan baiwar. An fahimta? Tana da ban kare ba, don wata mace ta zo daga America tana abin da na ce ta yi photocopy ta gani, da take maganin mace ce kun ga wannan duk baiwar da Allah ya wa mace ne. Da ta duba ta ce kai wannan fantastic. An fahimta? To mace Allah ya mata wata baiwa, amma sai ake so a hana wannan baiwar da Allah ya yi mata ta fito, sai ake amfani da akasi, shi ake cewa mughaladat, a ɗaukan maka hankali da ruɗami don kada ka yi abin da ya kamata, a rikita maka lissafi. Saboda me? Saboda wanda mutum yake da shi intimidation. Sai ya zama mace, duk ɗan da mace ta tarbiyyantar da shi ba irinsa a duniya. To amma ba a ba ta damar da za ta yi wannan tarbiyyar za a samu ɗan da ba irinsa a duniya ba. Duk yadda mace ta kula da rayuwarta za ta zama wata uwa da ba irinta, ba a yadda a bar mace ta samu wannan damar ba. Duk mijin da ya sa'a ya samu matar da ake cewa mace babu miji irinsa, to an ƙi a barta ta samu wannan damar. Sai aka zige ta, aka ruɗa mata tunani, shikenan sai ta zama cewa aikin da aka sa ta ba ta yi, aikin da ba a sa ta ba shi take nema ta yi. To duk wannan ina cikin shawarar da wani babban bafaranshi kafin ya mutu, da aka nemi shawararsa me zai ba mutane shawara yadda za a yaƙi musulmi misali, ya ce abu uku ne mai sauƙi: ku rusa abin da ake ce da shi usra, family, ku rusa tsarin family, ku rusa matasa, duk wani wanda yake da kima da daraja kusa hanyar da za a daina ganin girmansa. Shi ke ɗan kuka waɗannan guda uku kun sha. Kuma shi ne yanzu Baturen da ya fara zuwa Najeriya, wanda ya yi a 1908 da 80 da 1837, da ya koma, abin da ya faɗa a parliament, ya ce abin da muka je muka gani a Afirka, irin su Najeriya da shauransu, waɗannan mutanen ba mu isa mu yaƙe su da ƙarfi ba. Duk yadda za mu yaƙe su ba za su yaƙu ba. Aka ce, to me yi abin yi? Ice ni shawara ta biyu. Na farko, a sa su raina kansu. Mun kore na kanmu. Na biyu, su ji cewar abin da muke da shi ya fi nasu. Muka samu waɗannan guda biyun, to mun gama. Daga kuma wannan ciwon har yanzu, yadda mutum yake zuwa ya biya 800,000, miliyan 1 a karatun boko, ba zai ba da 50,000 a tam ba a karatun addini. Ba zai bayar ba. Yadda mutum zai tura ɗansa ya je Ingila ya yi karatu ya kashe miliyan 10, ba zai kashe naira miliyan 1 akan Alkur'ani ba, bare rabin miliyan. Ba zai yi. An zo an ce yadda aka koya mana a firamare, ka fara karatu da Hausa sai ka shekara 3 sannan ka fara Turanci. Yanzu an ce a haka, amma saboda ƙwaƙwalwar mutane ta ruɗe, ba za su yadda ba, saboda sun fi son a fara Turancin. Gani suke yi ƙila yaron zai kasa yin Turancin. Alhali duk wanda ya firamare da daga karatun da Hausa aka koya masa karatun boko, sai da ya aji 3 sannan ya fara Turanci, kuma ba a fi shi iya Turancin ba yanzu. To haka yake a firamare. Eh, amma an aikatawa. An yi, an yi, an yi akan cewar malaman makarantu su koma inda ake da, yaro daga aji 1 zuwa aji 3 komai a koya masa da Hausa, mother's language. Daga aji 3 a koya masa Turanci, ya fi tasiri. Amma saboda an wanke ƙwaƙwalwar mutane, sun ƙi yarda, gani suke yi kamar za a yi hasarar Turanci. Amma ga Injiniya Mustapha Mai Ingausa, shi kansa ya tabbatar da wannan, cewa yaran da yake koyawa harkar electric da shauran abubuwa na engineering da Hausa, wasu ma yaran ma suna neman su fi shi iyawa. To amma saboda an riga an wanke ƙwaƙwalwarmu, wancan raina kan nan ya tawo, har ya zama na cewa yaro bai ma damu da ya gama karatun ba, shi burinsa dai a ce ya yi karatun ya gama ya samu kwali. Ɗan kasuwa da bai firamare ba ko ya yi firamare, in ya kai ɗansa karatu a ƙasar waje ya kashe masa miliyan 10 ko miliyan 20 ya dawo, ba zai je kasuwar da yake ba. Ko yana zuwa? Saboda zai ya manta cewa kuɗin da aka biya masa makaranta daga nan ne aka samu. Duk yaron da babansa yake makeri, daga sakandare zai ajiye masa ƙirarsa. Ko? Ba ruwansa da wannan. Duk sana'ar da babansa ya taimaka masa ya je zama abin da ya zama, to shi ya jefar da ita, ko ba zai girmama ta ba ko ta wace fuska. To da haka wannan halin yasa ba zan ɗauke ku da yawa ba. Dalili saboda ko na faɗa ko ban faɗa ba an sani, amma jaddadawa ne domin ku san cewa aikin da yake gabanmu da nauyin da yake kanmu gaba ɗayanmu da muke zaune a nan da wanda ma baya nan, nauyin da yake kanku da aikin da yake kanku, ku san cewar ba ƙarami ba ne. Yana buƙatar aiki tuƙuru na shekara 20. Idan kai 20, to Allah zai sa maka 80, kaga ka samu 100. 2080, kamar yadda Richard ya rubuta littafi a kansa. To, da haka ba zan ɗauki lokacinku ba. In kun fahimci abin da na faɗa, kun gane abin da na faɗa, to don kada ya zama na ɗauki lokacinku wajen bayani, to dai kun gane abin da na faɗa a matsayin shimfiɗa. To mun koma cikin Alƙur'ani, Suratul Kahfi. Allah ya ba mu labarin fityatun, wasu matasa da karensu. Waɗannan matasa Abinda Allah yake so ka fahimta yana da yawan gaske, shine ka sani cewa matashi in yana da imani, yana da ilimi, yana da tarbiyya, yana da jagorancin tunani mai kyau, zai iya tinkarar duniya, kuma zai iya jure kowace irin fitina ko rigima, kuma ba zai shakka komai ba. Kada ka kalli cewa sun gudu sun ɓuya. A'a, ba wannan gudun ake so ka kalla ba. A'a, me ya zama a bayan rayuwarsu shine al'ummar ƙasar gaba ɗaya sun zo don su girmama su har wa har sarki. Ko? Domin Allah ce galabu ala amrihim, wannan galabu ala amrihim ɗin shugabanni ne. To wannan ya gwada maka waɗannan matasa duniya ta zo tana alfahari da su, har ma ana ƙoƙarin me za a yi a tuna su, shine a gina masallaci ko kuma wajen tarihi ko wajen girmamawa. Wannan Allah yake so ka fahimta cewa waɗannan matasa sai gashi sun zo sun zama waɗansu waɗanda duniyar ƙasarsu kowa ya zo su yake so, su yake ƙauna, kuma ana ƙoƙarin a girmama su don me? Saboda sun isa a girmama su. Me yasa? Don aƙidarsu, don tarbiyyarsu, don tunaninsu, don himmarsu, don rashin tsoronsu, don ƙwazonsu. Kuma Allah ya nuna maka cewar ɗan adam yana buƙatar halittar duniya kaf. Aka kawo maka misali da kare ya bi su, ba su guje shi ba don cewa kare ne, don a nuna maka ɗan adam ba zai rayu shi kaɗai ba sai da ragowar halitta Allah. Shi yasa ya gaya maka haka. Wannan matasa ne. Ubangiji kuma a cikin Suratul Anbiya ya kawo maka Annabi Suleiman da mahaifinsa, ya kuma kawo maka labarin Annabi Suleiman a lokacin da abin da ya afku a kansa da Allah ya ce mafa Hamna har Suleiman ɗin nan. Wannan fahimtar lokacin shekararsa 10, don a nuna maka cewa yaro yana da fasaha. Mutane ba su san cewa yaro yana da hankali ba sai yanzu da aka yi waya. Ɗan kaɗan shekara 2 ya fi ka iya waya, ko ba haka ba ne? Jikanka in ya ɗauki waya sai ya sarrafa ta fiye da inda ya shiga ya yi gwagulin, ya shiga duk abin da yake so. Bayan da za ka yi, kai kanka ba ka kawo masa ba. Ashe kenan kamar yadda wannan ba American da bakin American da ya takara waye son Carson, Ben Carson. Ben Carson yana faɗa a cikin littafinsa Nation, ya ce ƙwaƙwalwar mutum, ga kuma su dakta suna zaune, ya ce ƙwaƙwalwar mutum sai an yi shekara miliyan kaza, kowane minti ɗaya tana samun sabon ilimi sannan ne za ta cika. Ya ce mutane suna mutuwa ba su yi amfani da kashi 25% na ƙwaƙwalwarsu ba. Ita kanta wannan kwamfuta taka har yanzu ba a ƙure ta ba, domin ma'aunanta ƙwaƙwalwarka. To idan an kasa ƙure kwamfuta har yanzu ana ta upgrading nata tun daga wace ce har ta tafi, har yanzu kuma ba a gama ba, ma'anarsu ƙwaƙwalwarka har yanzu ana ƙoƙarin aje a ƙure ta ba ƙure ta ba. To yanzu an yadda cewa yara ƙanana suna da baiwa ta basira, ba irin lokacin mu ba da in aka bugo wa babanka waya sai dai ka fita a guje, baba ana waya, ana waya, bai wasan da yake ba. Shi da abin da zai faɗa kawai, ana waya, wai ya gama wayewa kenan, bari ya ɗauka ya ce halo, bai santa ba. Sai yanzu aka zo ake ƙoƙarin a yi amfani da yara su dinga ba da ilimi, ana tara su, ana tambayar su me mafita akan kaza, ya za a yi kaza, me ya kawo kaza, ƙwaƙwalwarsu tana harbawa. Mace wadda Allah ya bata basira da tafi namiji saurin tunani, ita tafi namiji gano mafita, sai dai ba za ta iya amfani da ita ba. Namiji ne zai yi mata amfani, kamar pharmacist ne da likita, wannan ya samu maka ciwo, kai kuma ka bashi magani shi, ko nas.
Kamar nasu da likitoci ne. Ita mace ta fi namiji saurin tunani da gano maganin matsala, amma ba za ta iya aikatawa ba. Shi kuma namiji shi ne zai aikata. Kaga an yi guda biyu. Koma cikin Suratul Namli ka ga maganar Bilqis, koma cikin Suratul Qasas ka ga maganar waɗannan 'yan mata. Allah ya baka wannan da dan ya nuna maka mace.
A fasa mana mu.
Na?
A fasa mana mu. Dunkule ka fara.
Eh, wannan ta Bilqis, sojojin da suka zo suna alfahari kamar da ɗan sanda yake alfahari, soja yake alfahari, immigration duk da yake da mara yake alfahari cewar suna da ƙarfi, suna da kaza. Ta gwada musu ƙarfi ba da shi ake nasara ba, da hankali ake nasara. Shi yasa kowane ɓangare ka shiga, soja waye, akwai ɓangaren intelligence, kuma shi ne yake jagoranci. Don haka wannan mata ta ce ku dakata, ba da ƙarfi ake nasara ba, da tunani ake nasara. Shi ƙarfi shi ne yake kare nasara ko ya tabbatar da ita kawai, amma ba shi ke kawo nasara ba. Da haka ta ce ku dakata mu jarraba mutumin nan. Ta yi amfani da ƙwaƙwalwa. Ka koma Suratu Yusuf, yadda a cikin abin da bai kai sakan 5 ba, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Duk shi kuwa namiji kawai he ya rawatini an nafsi, shi kenan kawai abin da ya faɗa, bai iya faɗa komai ba, bai iya ba wani abu da ya iya tasiri, saboda ta fi saurin tunani. Shi bai iya cewa ƙala, bai iya cewa ba he ya rawatini an nafsi, bai iya wani tunani, a wallahi laifinta ne. Laifinta ta ina? Ya kasa bayani, saboda shi namiji haka yake, irtibak. Amma ita ko cikin abin da bai kai sakan 10 ba, ta gama komai da komai, ta yi hukunci, ta yi shari'a, ta kama shi da laifi, ta tabbatar da laifinsa, ta yanke masa hukunci, ya tafi kurkuku. To shi ko ya kasa ma yanda zai kare kansa ma, kamar ɓarawo ne da an kama shi, wallahi talla ban sata ba, shi ke nan abin da zai iya faɗa, ba yi da amsa. To don haka wannan a Suratul Qasas, waɗannan 'yan mata masu mutunci, masu tarbiyya, amma sai gashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta gane Annabi Musa wani mutum ne na musamman. Domin mace a asibiti, mace kun ga shigowar da muka yanzu muka fara laccan nan, to ya yi mata yawa akan ta gane abokiyar zamanta ko ta gane abin da muke ciki a masallacin nan. Ita minti 1 ne yake mata hukunci, ya ishe ta minti 1. Shi yasa ta zo ta yi wa Annabi Musa hukunci, inna manista ajartal qawiyul amin. Duk nan duk abin da kake nema a rayuwar duniya na shugabanci da waye da cancanta da waye, duk a wannan kalmar na wannan mata yake. Ko me za ka rubuta, duk abin da za ka rubuta akan leadership, akan wannan za ka yi fasa. To amma sai aka rushe mace, aka ƙi a barta ta je inda Ƙur'ani yake, inda hadisi yake, domin ta samu wa kanta daraja. Aka hana matashi. Dubi Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma yana matashi, yanda Allah ya bashi hikima da basira, Allah ya kawo maka labarukansa. Ah, da ya ce fa'alahu kabirum haza, ai ya san cewar su sun san cewar ba shi ba, shi ma ya san ba shi ba, ba wai ƙarya yi ba, ɗaukar hankali ne. Da haka ice fas'aluhum in kanu yantiqun, su za ku tambaya wa ya kashe su. To bayan kashe su, wata tambaya za mu musu? In ban da hankali, mun ka kashe su, ya kashe su, me za mu tambaya? Ah, to ba zance ne kuke magana ba? A ai shi za a tambaya shi da yake da rai. A sai ce a tambaye matattu. To wannan duk yana matashi da Suratul An'ami da Allah ya baka labarinsa. Duk waɗannan Allah yana baka labarin matashi ne da tunaninsa da hazaƙarsa da baiwar da Allah ya masa ne da yake sarrafa abubuwa. To amma an haƙƙi a bar shi haɗu da Ƙur'ani.
Ma'ana ya haɗu da wanda ya san ƙur'anin da zai nuna masa yadda zai yi. Domin Ubangiji a cikin Suratul Nisa'i ya ce, walau radduhu, haka Allah ya ce. Da bayan ya ce da kai aza'u bi, idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf aza'u bi. A Suratul Nisa'i cewar da abu ya zo a dinga hayaniya, a dinga hayaniya na surutu ba daidai ba ne. Allah ya ce ga yadda za a yi, ku koma wajen masu ilimi masu hankali su gaya muku. Lokacin da garin rogo ya shigo Kano, mutane suka ce ban san shi ba, su ba za su ci ba ko haram ne. Sai malamai aka je aka tambaya, shin ya halatta a ci garin rogo ko kada a ci? To an su rogo suka sani, sun saba cin rogo, an zo an kawo mana abu a niƙe yana wani kala-kala, an ce wani me ya sunansa, suka ce su ba za su ci ba. Kowa ya ci bayar bai ta kawo rogon, aka ce aka kai wannan wani sharri ne. Sai da malamai suka duba suka ce ya halatta a ci, sannan aka ci garin rogo. Kaga wanda ya gwada maka irin yadda malamai suke da tasiri da kuma ke koma wajensu. To wannan shine abin da za a koma akan matashi, cewar ya fara zama mai hankali, ya san kansa tukunna, ya san baiwar da Allah ya masa, ya san nauyin da yake kansa, ya san abin da ya kamata ya yi, amma ƙarƙashin jagorancin mai hankali. Kawai mace a gaya mata martabar da Allah ya mata da zaɓin da Allah ya mata, sannan kuma a ta san baiwar da Allah ya mata, ta san nauyin da yake kanta, ta san aikin da za ta yi, ta san gudunmawar da za ta bayar, kowa ya san kimata da alherinta. Sannan ta zama akwai jagoranta, babban jagoranta mijinta, idan babu shi babanta, in babu shi ɗan uwanta. To amma duk to sannan in ka koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mus'ab bin Umair, yaro ɗan gata, uwarsa na sansa, ubansa na sansa, ana yi masa ado saboda so kamar adon mace, a yi masa ado kamar mace da sarƙa da kayan ado na gwal. Amma ya ajiye wannan duniyar ita fi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ajiye wannan duniyar ita fi Madina domin ya isar da saƙon Annabi. Daga shi sai warki. Duniya ba ta isa komai ba. Amma mu yanzu duk wannan fafutukar da ake akan matasa, duk wanda ya samu wata duniya in ya fita a guje, kowai ba zai wajen kada a ga fuskarsa. Saboda me? Saboda kowa so yake shiga mota mai tsada, gida mai kyau, ifanta ma a duniya. Da haka da ya zama kansila ma ya canza abokai, ya daina shigowa unguwarsu sai da daddare. In ya zama ɗan majalisa haka, sai ya zama da ba shi da abin nema sai kuɗi. Eh, kuɗi abin nema ne, amma a kan me za ka neme su? Me manufar neman su? Don me yasa ake neman su? Ya ya kamata a yi da su? Shi ne muhimmi. Kana neman kuɗi ne don kanka, don al'umma, don ɗaiɗaikun mutane. In ko ba haka ba, mutumin da ya mallaki biliyan 10, to ga yamin zai iya kashe ta. Duk tsayensa ba zai kashe ta ba, ba zai iya ba. To me yasa aka ba shi biliyan 10? Ai an san ba zai iya kashewa ba. Duk yanda ya kai da kashe kuɗi da ɓarna, sai dai cinna musu wuta kawai, sai dai ya sai wani abu guda ɗaya nan biliyan 10 kawai. Amma in aka ce da ya kashe su zai yi da ma'anar kashewa, to ba za su kasu ba. Duk inda ya kai da kashe kuɗi ba za su kasu ba. To me yasa Allah ya bashi su? Saboda ya bashi ne dan mutane su amfana da shi. Amma ina to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da Mus'ab bin Umair, ya Umar bin Khattab ya amfani da Sa'id bin Umair. Duk waɗannan matasa ne. Aka yi amfani da Sa'ad bin Al-As, wanda yake aka ba shi shugabancin Iran da Iraq ina ɗan shekara 23. Duk waɗannan hanyoyin da in ka shiga Iran, ka shiga Iraq, Waɗannan gadojin da aka yanzu asalinsu wannan yaron ne ya yi su, ɗan shekara 22 ko da uku. Kuma ya ce in na ci gaba da shugabanci da sai na Usman ya naɗa shi bayan an soke shi, ice da an ƙyale ni, duk wanda ya tashi daga Iraq za shi Makka aikin haji baya buƙatar guziri, sai na shuka bishiyoyi da kayan amfani daga nan Iraq zuwa Makka, inda ba ɗan ƙasar da zai tashi zuwa Makka ya ɗauki guziri, a hanya zai dinga cin abin da yake so. Kamar yadda Allah ya baka labarin waɗancan, kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Haka ya so yayi. Yaro ne ɗan shekara 22, shi ya tsara Iraq da Iran da ragowar ƙasashen da suke jikinsu, irin su Kufa, su Wasil, su wacece, su Basra, duk Mausul na gini. To don haka matashi yana da wannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa duk matasa ne suka zama kusa da shi, kuma su suka taimaka masa, irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, irin su Ali bin Abi Talib, daga baya kuma irin su Abdullahi bin Zubair. Waɗannan matasan su ne waɗanda suka tashi tsaye suka zo suka taimaka wa addini. Akwai wani malami da ya rubuta littafi Shababu Sahaba. Ba wani sahabi da aka sa da ya shekara 30 babu, daga ɗan 12 sai 13 zuwa 20, ba ɗan shekara 25 ma. Sunansa Shababu Sahaba. Har ya kawo Abdullahi bin Zubair yana cikin tafiya ya haɗu da wata mace a hanya, ta ce, kai ba za ka kauce ba ne? To yanzu hanyar da take da faɗi, ina zan kauce? Da hanya ɗaya ce sai in kauce, amma hanyar tana da faɗi, kina da inda za ki mai na kaucewa. Wanda ya gwada maka ina shirye da kowace amsa, kamar yadda ya taimaka wajen karya sarkin Libya da ire-iren waɗannan. To irin waɗannan yara matasa waɗanda suka nuna gurinta da jarumta, waɗanda Annabi ya amfani da su a zamaninsa. Usman bin Affan a lokacinsa shine wanda ya fara ba matasa dama, ake ganin ya laifi. Abin da ya sa ya ba su dama ake ganin laifinsa shine manyan sahabbai sun tsufa, sun gaji. Kuma idan aka ce za a koma kan waɗannan manyan sahabbai a dinga mu'amala da su, waɗannan yaran su me za su yi? Ai shi matashi kamar dam ne, in ba ka yi masa maraga ba in ya cika ɓallewa zai. Ku je ku tambayi Pakistan da ruwa ya ɓalle, ko ba ta ruwa bai ɓalle ba, ko kwanan nan ya suka samu kansu. Za ka matashi yake, in ba ka yi masa maraga ba, ba ka tsara yadda ruwa yake ba, in ya ɓalle ba za ka iya tire shi ba. Da haka waɗannan matasa waɗanda aka dinga nuna mana cewa su ne suke da amfani. Ibn Asakir wanda ya littafin nan Tarihu Madinatu Dimashqa, ya fito daga masallaci ga wani yaro ɗan ƙarami yana gyara takalman mutane. In ya ga takalmi mai tsada sai ya ware shi waje guda, ya gyara takalman mutane, ya jujjuya su ne kowa da ya fito zai sa. Amma da ya ga mai tsada sai ya ware saboda masu sata takalma. Kusa suna na har yanzu shekara 1000. Wata mun shiga masallaci a Tunisia, sai na ga a jikin fula an rubuta wai ka kiyaye takalmin ka. Nace inna lillahi wa inna ilaihi. Ka san Allah kuwa fula irin waɗannan a masallacin Juma'a an rubuta cewar ka kiyaye, ka kiyaye, ka kula da takalminka. Yace Allah ya sauke. An fahimta. To ya ga wannan yaro in ya fito daga masallaci sai ya ga yaron nan yana gadin takalma, ya ware masu kyawawa don kada a sace, kuma wayannan galma-galma irin namu ya gyara su. Shikenan ya ga yaron nan ya gan shi, ya gan shi gobe. Duk da gana ce ta masu hankali waɗanda su ne suka san darajar ɗan adam. Ya ce kai haka, ina babanka? Ya ce ya mutu. Ina babanka? Ta mutu. Ina da gidanku? Ce babu. Ai na kake kwana? Ce a kasuwa da shauransu. Me yasa na kai? Ce babana sharar kasuwa muke yi ni da shi. Mun gama shara mu kwanta a rumfar da muka samu. To yanzu babana ya mutu, da haka Ba da wani abin yi, shine na zo nake gyara takalma, wanda ya ga dama ya bani wani abu, wanda ya ga dama ya tafiya sa. Da haka da wanda nake rayuwa, sai na ga hanya mafi sauƙi, tunda ni sun ga ƙanƙanta ta ba za su yi musu shara a kasuwa ba, wanda muke da babana. Da haka sai na ga abin da ya fi sauƙi in zo masallaci ina gyara mutane takalma, ina kuɓutar da takalman su kada a sace. Da haka wanda ya ga dama ya bani wani abu, wanda ya ga dama ya tafiyarsa. Haka nake rayuwa. Sai ya kama shi, sai ya zo ya samu masu sharan masallaci da gadi, ya ce ku ba shi ɗaki, ku ba shi wajen da ake ajiye fitila da tarka kayan shara, ku ba shi dinga kwana a nan. Ya samu masa wajen kwanciya, yake ba shi abinci. Sai ya zo ya ɗauko shi, ya ce ya dinga zuwa majalisinsa yana karatu. To wannan yaron shi ne ya zama Izzu bin Abdulsalam, sultanin ulama. To kullum abin da ake so shine ka dinga kallon kowa da irin baiwar da Allah ya masa, ya za ka amfanar da shi, ya amfani kansa, ya amfani al'umma. Dama babu. An hana mutane su je kusa da wanda zai taimake su, an ɓalɓalta mu. A abin nan Warure, akwai wani dattijo ya rasu. Idan yana yawo a titi, in ya fito unguwa, kowa yana ganin girmansa. A nan Warure ta cikin gari. Idan ya ga yarinya tana yawo, zai je ina ne gidanku? Zai je ya ga ce wannan yarinya an mata miji, aka ce bai mata ba. Da ya ga wani yaro mai hankali ce zo ne wannan ke ga wanda ne mata miji, ba mai cewa a'a. A Warure. Da ya ga yarinya ta isa aure, ya ganta ta girma, zai ce ke ina ne gidanku? Zai je, in ya je gidansu zai ce an mata miji, in an ce bai mata ba shikenan. Da ya gani wani yaro da ya ga ya dace, kawai zai zo ya ce zo nan. Ya zo ce wannan na haɗa su aure da wannan yarinya. Ina ne babanka? Kuma ta yadda, babanta ya yadda, uwarta ta yadda, shi ma haka iyayensu yadda, ba mai cewa a'a. Haka zai zo ya haɗa wannan auren. Ya kawo abin da zai yi tunda ba talaka ba ne, babba ne. Ya kawo duk wani abu, in yana da dama sai ta bai sana'a, in ya ga ya ƙara masa jari, ƙara masa babu, ya ɗauka masa ɗawainiyar da ba za ta karya masa jari ba. To duk aka karya waɗannan hanyoyi da za su taimaki ɗan adam. To don haka babban abin da ɗan adam yake nufi shine ya raya duniya, domin Allah shi ya ba wa duniya ajiya. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kowannen mu nan Allah ya ba shi ajiya. Dukkan mu nan wakilan Allah ne, mazan mu da matan mu. Mu Allah ya ba ajiyar duniya. Wasakhkhar lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Duk duniya aka ce an ba ku dama ku yanda kuke so. Da haka muke sarrafa ta yadda muka ga dama. To wannan duniyar wanda zai taimake ta ta ci gaba shine matashi. Domin shine yake da garajen ai sauri ayi abu, shi yake da tunani na gaba-gaba, shi yake da ƙwazo, shine baya gajiya, shine baya hutawa, shine baya tsoro, shine ba ruwansa da jiya, tafiya yake gaba gada kawai, burinsa kawai gaba ta tabbata. Da haka wannan ita ce matashiya wadda in muka koma cikin Alkur'ani, muka koma cikin tarihi, za mu ga lokacin da sarkin Kano Alu, Turawa suka raba shi da Kano ya koma Lakwaja. Kun san wani katon gida aka haɗa su, Sarkin Katsina, Sarkin Zazzau, sarkin Kano, sarkin Hadeja, wayan sarakuna wajen su 10, duk Tura suka tarkata suka je suka haɗa su a gida ɗaya, wani katon gida a Lakwaja. Dan tsiya kuma ka haɗa su aka ɗauki hotonsu da gidan, ni na da hoton. Shi kenan ga sunan sarakuna ne an sa su, an ɗau, kaga gidan da suke zaune. Sarkin Kano Alu yana fitowa yana zuwa masallaci ya dawo, sai ga wani babban malami da aka yi shi can wajen Mandawari. Sai ya kira shi, yana ganin sai da gobe kira shi, ya ce algafata malam. Kaga bai san malami ba ne ko ba malami ba ne, amma yana da ilimi, dan mulki baya zuwa hannun, in yaji hannun garau garau ba riba. Ya ba zai maka amfani. Mulki a hannun garau garau ya babu riba ciki.
Amma yana hannun wanda yake daidai. Da ka sarkin Kano Alu ya kira shi ya ce algafata malam zo. Yi mamaki. Wannan sarki ya zo ya ce algafata malam. Ya ce malam, rayuwarka ta fi ƙarfin Lakwaja. Ya tsaya yana mamaki, me yasa? Ya ce baiwar da Allah ya maka da nake gani tare da kai ta fi ƙarfin Lakwaja. Sai Kano. Za ka shirya ka koma Kano da zama, domin ilimin da Allah ya baka da baiwar da Allah ya maka ta fi ƙarfin ƙasar Lakwaja. Za ka yi dawo Kano. Saboda me? Saboda baiwa da Allah ya yi wa masu tunani, masu baiwa, masu hangen nesa, wanda da sun ga mutum za su fahimci inda Allah ya yi shi. Ba garo-garo ba ne. Shi ya sa Turawa da suka tashi kiran gwamnati suka ce ta gamman. Saboda me? Saboda ma'anar gamman to facilitate. Ita gwamnati facilitator ce. Amma saboda ba a san ma'anar kalmar gwamnati ba, kawai kowane mai mulki sai ya yi komai da komai, da na ƙarya da na gaskiya. A'a, abin da ake nufi da gwamnati shine ka taimaka wa kowane abu ya yiwu. In wannan ya zo ce shi ɗan bol ne, to ya za a yi ya zama kamar Pele? Eh! To Ronaldo ko Messi, to shi kenan. To ai ni daidai na sani. Kun san Pele? Pele a 1975 sai aka wayi gari America suna ƙoƙarin 'yan America su kafa tim na bol don America ta zama gwarzuwa a duniya a bol. Amma 'yan America sun ƙi su yi bol. Shugaban America ya ce a je a ɗauko masa Pele. Aka ɗauko Pele, aka yanka masa albashin da ya fi na Jimmy Carter. Albashin, kuɗin da aka yanka wa Pele ya fi albashin Jimmy Carter na shekara 4n da zai gaba ɗaya. Shugaban ƙasar America aka ba Pele. Kissinger, ko san Kissinger? Ku karanta tarihinsa. Asalinsa Bayahude ne na German. Basira ce da shi. Ina jin bai jima da rasuwa ba ma. Ku yi gogulin ku ga waye Kissinger. Bai mutu ba ko? To ka ji ba? Kissinger. Sai dai kawai tsufa. To Henry Kissinger, akwai littafi da aka yi nasa, ni na karanta. Kuma na karanta tarihinsa a Germany. To Kissinger shine wanda ya sa hannu na yarjejeniyar siyan Pele ya zo ya buga bol a America. Zo aka sa shi ya buga a wannan da wannan, wannan ya sa mutanen America suka ɗauki bol da muhimmanci. To ga yadda shugabanci yake, kullum yana ƙoƙarin ya raya ƙasarsa. Duba sarkin Kano Alu, yana Lakwaja amma yana ƙoƙarin raya Kano, kuma ya ɗauko wanda ya dace. To kullum abin da ake buƙata kenan. Lokacin da aka kafa Kaduna, ba malami. Sarkin Zazzau ya aiko wa sarkin Kano, ya ce, gashi an kafa garin Kaduna, amma babu, muna buƙatar malamin da zai iya zama da Kaduna, don ta fi kamar da bariki. Aka ɗauki malamin taƙa, ciki da karatu, kafa da takama, baki da hadisi, kai da ƙur'ani. Aka tura shi Kaduna, ya je zauna. Shi ne malamin da ya karantar, ya fara kafa addini a abin nan. Duk a lokacin shekararsa ba ta wuce 35 ba. Da haka matashi shi ne duniya, amma sai ya samu jagoranci, sai ya samu shugabanci mai kyau wanda zai taimake shi ya rayu. Amma shi a karan kansa ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Abin da yaro babba ya gani daga zaune, yaro ko ya hau rimi ba zai gano shi ba. Da haka lalle ne ku sani cewa matasa su ne duniya, kuma su za su taimaka wa addini, amma sai da shugabanci. Assalamu alaikum. To, Mahiru,
Ina cin tattali.
Ya kai ne? Na ƙasu za ka sai kasi sama. Yawwa.
Alhamdulillah, malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan lacca da aka yi don matasa, Hausawa suna cewa idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Kuma da Allah matasa, wa za ku zaɓa a gwamna? Wa za ku zaɓa tsakaninku da? To Allah ya saka da alkhairi. Domin laccar taku ce, kuma ba ku ɗin ba ma mun ji abubuwan da mu san da su ba. Shi ta sanadin wannan maganganun malam, Allah ya mai da shi gida lafiya, dukkan ma Allah mai da mu gida lafiya. Kun san kuma a ɓangaren malamai shugaban ƙasa ne ko? Tunda shi ne shugaban majalisar malamai ta Najeriya. Da haka a ɓangaren malanta shugaban ƙasa ne, a ɓangaren gwamna kuma a Kano, kuma muna fatan gobe ya zama gwamna. Allah ya sa haka, Allah ya sa da mu za a yi. Malam, Allah ya saka kowa da alkhairi, kowa Allah ya mai da shi lafiya.
Me za a yi? To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan ka yan uwa masu girma masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, irin waɗannan hamshakan malamai da suka haɗa wannan guri mai albarka, muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana malam ya gabatar mana da wannan maƙala mai cike da hikimomi, wanda kuma na tabbatar da a ɗan zaman nan da aka yi da malam, a ba sai an ce komai ba, duk mai hankali ya ɗan fahimci wani abu na cewa abin da yake ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun, amma fa inna ma yatadhakkaru ulul albab. Masu ilimi ba za su taɓa zama daidai da waɗanda suke marasa ilimi ba, illa iyaka masu zurfin tunani ne suke gano haka. Kuma Allah ta'ala yana cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai waɗanda ake samun masu tsoron Allah a cikinsu su ne malamai. Babu shakka mun fahimci abubuwa masu muhimmanci a cikin tattaunawar malam, wanda malam ya yi yawo da mu a cikin Alƙur'ani mai girma guri-guri, kamar yadda ya shiga tarih na ɓangarori fannoni daban-daban na rayuwa, wanda yake nuna gogewar malam a fuskar addini da gogewar malam a fuskar rayuwa, wanda irinsu ɗin ɗaiɗaiku ne a cikin malaman ma, balantana a cikin gama gari ba za ka samu ba. Kamar yadda malam ya yawo da mu a cikin Alƙur'ani mai girma, malam ya shigar da mu cikin Suratu Yusuf. A har yanzu dai a cikin Suratu Yusuf ɗin, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin Annabi Yusuf lokacin da wannan shugaba minista ya samu damar tattaunawa da Annabi Yusuf, ya sa aka kira nemo shi daga cikin kurkuku lokacin da buƙatar hakan ta taso, wanda kalmar da Annabi Yusuf ya faɗa lokacin da ya samu dama, Ya ce ƙwala ja'alni ala khaza'inil ardi mene inni hafizun alim. Kun kalmar ta zo. Ya ce ka sanya ni a ɓangaren abin da ya shafi noma, domin ni hafizun mai kiyayewa ne, mai amana ne, sannan alim malami ne, masani ne, ya san harkar. To diyan da za ka zo ka ce za ka ɗauki jagoranci ka danƙa shi hannun a wanda bai san abu ba, yanda ka san mota ce a ce direban makaho ne, ina za ta nufa? Rami za ta, ba za a ga daidai ba. To amma idan ya zama cewa direban mai ido ne, masanin hanya, masanin tuƙin, masanin duk wasu alamomi na hanya, to kaga ana sa ran ga mota lafiyayya za a kai tudun mun tsira insha Allah. Ni babban fatan da nake yi da kiran da nake yi da cewa wallahi mu ji tsoron Allah. Ni'ima ce Allah yi mana, baiwa ce Allah yi mana, wallahi kada mu bari ta kubuce mana haka. Ina kira ga malamanmu, manya-manyan malamanmu na wannan gari, da su ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa naka fa sai naka, naka sai naka. Babu wanda ya san ƙimar malamai sai malami. Wannan gaskiya ne. Diyan da mutum zai tunanin cewa yana kusa da wane mai mulki kaza, yana kusa da wane, yana kusa da wane, bai san a wofi yake a wajen wannan wanan ba. Domin wanan bai san ƙimarsa ba, bai san darajarsa ba, bai san matsayinsa ba. Malami ɗan uwanka shine ya san ka, ya san darajarka, ya san ƙimarka, ya san waye kai. To don haka ina kira gare su, babu wani kunya ba tsoro, aikin Allah ne. Ba kunya ba tsoro cewa malamai sun zo sun shiga siyasa. Wallahi kuɗubobi a masallatan juma'a a fito ƙarara ga manufanmu, ga abin da muka sa a gaba. Wannan shine gaskiya. Musamman malam Allah ya masa wata ni'ima ta musamman, cewa musuluncin aka sa a gaba sak, waɗanda suke da'awar sunna namu ne, waɗanda suke da'awar bid'ar su ma kansu malam akan sunna yake kira, amma kuma cikin hikima yana tafiya da su. Kun gane ko? Saboda ƙwarewa yana tafiya tare da su. To mu zo mu haɗu a inuwa guda ɗaya, laima guda ɗaya, za ka samu gidan Izala, gidan Ƙadiriya, gidan Tijaniya, duk wanda yake ansa sunan musulmi ne, mu zo mu yi cara gaba ɗaya, mu buga manufanmu. Wallahi za mu ga canji daga Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu yi mamaki kamar yadda malam ya faɗa, ya gaya mana mecece manufa ta gwamnati. Ita ce manufa a biya wa duk wani mai buƙata bukatarsa. To ina jin ɗan zaman nan da muka yi da malam, wataƙila da za ka zo ka tutse ba ma ƙila gwamnonin ƙasan nan gaba ɗaya kaf ba za ka sami wanda zai maka rabin irin wannan bayanin mu, don bai san shi ba. Ko ba haka ba ne? Bai san shi ba. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inna ma yatadhakkaru ulul albab. Wannan dan hannunka mai sanda ne, da fatan mun fahimta. Allah ya mana jagoranci, Allah ya kai mu ranar da za a raka malam gidan gwamnati insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ji ana cewa da wani mai kaman zuwa akan aika ko? Mai kaman zuwa kan aika, waye mai kaman zuwa din? Shi kenan.
To malamai, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a mizani. Na yi mamaki na ga cewa 'yan uwa mata sun fita, za su iya yin sallah a baya, ba lallai sai sun koma masallacin mata ba, saboda Yanayin kuma inda za su fita su akwai wajen alwalarsu da abin nan ɗinsu a nan ɓangare. 'Yan agaji mata, ya kamata ku nuna musu wannan abubuwan. Abu muhimmi wanda ya kamata a ƙara fahimta shine matashi, kamar yadda malam ya faɗa a ciki na Ashabul Kahfi, da aka yi maganar Ashabul Kahfi, cewa ba zai samu nasara ba, ba zai samu dawwamar ambato ba sai ya canza tunaninsa, ko ya samu wanda zai canza masa tunaninsa. Kuma a wannan zamani da muke ciki, ƙalubalen canza tunanin yana da yawa, kuma ba wai canza tunani mai alkhairi ga matashi ba, a canza tunani wanda zai gurɓata masa tunani, ya lalata masa tunani. Ashabul Kahfi sun samu canjin tunani, suka ƙaurace wa al'ummarsu. Bayan shekara 300 suka tashi, akwai Allah ya tashe su, sannan kuma mutane suka amfana da su, suka musulunta a saboda su, sannan kuma Allah ya mai da su, ambatansu kuma ya dawwama har zuwa tashin alkiyama. Yawanci abin da kuma matasa suke nema, waɗannan abubuwan guda biyu ne: nasara a manufar da suke buƙata. To nasarar ko ba ta yi ba sai ƙwaƙwalwa ta canza, ko ba a zaune ba. Wataƙila abin da nake nufi a zaune ana jiran sai ta fashe. Saboda haka sai an tashi an yi aiki tukuru. Kuma kar mutum ya yi zaton cewa kawai don ya ce yau yana son ya cimma manufarsa, kawai za a kawo masa ne a kan tire a ce ɗauki ka ci. A sai ya yi gwagwarmaya, ya tashi tsaye, ya nemi wannan abin nasa, sannan ya samu, kamar yadda 'yan Ashabul Kahfi suka yi. To daga nan kuma zai samu tabbataccen ambato, wanda wannan ambatan ba zai gushe ba, ruwa ba zai wanke shi ba, iska ba za ta gusar da wannan ambatan ba. Kuma mutum yana buƙatar wannan, yana buƙatar yadda wato ya canza tunaninsa, ya canza manufarsa. Malam ya yi bayani akan cewa da samari da iyali, zamantakewar iyali da kuma kare mutuncin masu mutunci, waɗannan abubuwan guda uku suka taɓu, abubuwan sun rushe. To samari, ku sani kan cewa ku ne yawanci wanda ake amfani da ku a social media, kuke taɓa mutuncin masu mutunci a dan waɗansu wanda ba ku san irin rashin mutuncinsu ba, wanda su dama ba su da mutuncin, suna tunanin sai an rusa mutuncin masu mutunci sannan su ba za su iya ɗago kansu. Saboda haka a yi hankali da abin da ake yi. Daga ƙarshe dai wanda ake taɓa mutuncin nasu tafiya za su yi su bar ku kuma da future da malam yake cewa shi saurayi shine mai tunanin future. Da yawa waɗansu sun riga sun gama abin da za su gama. Waɗannan samarin sai sun wayi gari lokacin da suka kai matakin waɗanda suka taɓa ɗin nan, sai su ga cewa abin ya damalmale fiye da yadda za su iya, kuma su waiga baya su ce ina ma, wanda kuma nadama ba ta amfani a wannan. To saboda haka tun yanzu mutum ya gyara wannan lokacin nasu, kamar yadda mata su kuma, kamar yadda wannan misali ne babba wanda za mu iya ganewa. Iyayen mata waɗanda suke zaune a da, waɗansu da yawa za su ce musu ma ai jahilai ne, ba su iya karatu da rubutu ba, illiterate ne, ba su iya karatu ba su iya rubutu ba. Amma duk hamshakin ɗan boko da ka gani wanda daga shekara 50 zuwa yau, za ga cewa waɗannan iyayen mata illiterate ɗin su suka samar da shi. Amma yanzu waɗanda suke educated, mata da ake cewa masu ilimi ne, ‘ya'yansu ka je ka ga yadda suke shiga jami'a, in ba ta hanyar alfarma ba, ba za su shiga ba, saboda ba abin da suka koya musu, saboda sun shagalta da wani abu, yaran kuma sun kasa kula da su. Waɗancan ko iyayen sai suka shagalta da samar da al'umma, sai suka samar da al'umma mai kyau. Saboda haka ya kamata, kamar yadda malam ya yi ishara, su mai da hankali akan al'amarin da ya shafe su, kuma ya zamanto sun bunƙasa. Malam, na daɗi da ya maganar mai Ingausa, Injiniya Mustapha da Ingausa.
Wanda waɗansu yaran har drone suna yi. Mutane sun san drone, irin wannan ɗan jirgin da zai tafi, wanda da shi ake amfani a ce jirgi mai wani matuki ya je ya kai hari ko wani, ba wanda kai harin su suke yi ba, na amfanin suke yi, waɗanda suna iya yi. Misali, kuma wajen da suke ɗin, za ga training ɗin da suke da Hausa ake koya yaro, yaro ya ga ya iya abubuwa da yawa. Waɗansu abubuwan kai ma ka koya maka da Hausa za ka iya ganewa, amma waɗansu daga cikinmu, waɗansu mu BBC ne. An san na BBC ko? San na BBC a born before computers. Born before computers. An haife mu kafin kwamfutoci su zamanto sun yi, amma ɗanka da aka haife shi a kwamfuta baya buƙatar transition. Manufa daga wannan nahiyar ya dawo, kai lokacin da aka haife ka ɗan digital, ɗan analog ne kai. Kafin ka koma ya zamanto kai kana buƙatar transition. Amma shi ɗanka dama a cikin wannan abin aka haife shi. Sai ga cewa yaro ƙanƙani, kamar yadda malam yake maka bayani, idan ya ɗau waya yana maka wani shige-shige. A yawanci ba wani abun mamaki ba ne, wani lokaci idan wayoyi suka rikice wa manya, casi bari wannan yaro, bari ɗana in ya dawo ya san hanyar da zai ba a tattaba. Kai ka tattaba ba kai wa, saboda kai ɗan BBC ne, born before computers. Amma shi kuma a cikin computers ɗin aka haife shi. Saboda haka a ciki yake rayuwa, ya san wannan rayuwar, sai ka ban mar. Saboda haka a yi a hankali a nuna mar abin da ya kamata. A yi ƙoƙari ya kauce daga abin da bai kamata ba. Tambaya ban san wa za a yi tamanin da mun rufe wannan abin nan. Dan Allah malam, tambaya ita ce, a wace jam'iyya malam yake takara? Annan baka kyauta ba. Ce baka ma san jam'iyyar ba. Za a gaya maka insha Allah. Ya musafaha ko? Awa. Saboda haka Allah ya saka da alheri kowa da kowa da suka zo, sannan kuma wannan faɗakarwa da aka yi mana Allah ya sa a cikin mizani, kuma Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Allah subhanahu wataala ya gyara mana al'amuranmu, kuma ya sa mu samu ƙarfin gwiwar da za mu iya tashi tsaye mu gyaggyara waɗannan abubuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.